Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a cikin wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a wannan makaranta tamu, inda muke kawo muku darussuka daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin Arba'un Hadith, wanda idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun kwana a ƙarshen hadisi na 5, inda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi farkon hadisi na 6. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da dukkanin abin da za mu saurara, ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatun hadisin kai tsaye.
Abu Yasir ta fito.
الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Hadisi na 6 daga baban Abdullahi Annu'man ɗan Bashir, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce, Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, tabbas halal a bayyane take, haram ma a bayyane take, amma a tsakaninsu akwai wasu al'amura masu rikitarwa waɗanda mutane da yawa ba su san su ba. Amma duk mutumin da ya kiyaye abubuwa masu rikitarwa, to haƙiƙa ya kuɓuta ga addininsa da mutuncinsa. Wanda kuma ya afka cikin abubuwa masu rikitarwa, to kuwa ya afka cikin haram, kamar makiyayi ne yake kiyo a gefen iyaka, ya kusa ya afka cikinta. Tabbas haƙiƙa kowane sarki yana da iyaka, kuma iyakar Allah ita ce abubuwan da ya haramta. Tabbas akwai wata tsoka a jikin ɗan adam, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci, wannan kuwa ita ce zuciya. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Alhadithu sadisu, hadisi na 6, an Abi Abdullah, daga baban Abdullah, An-Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu maqal, An-Nu'manu dan Bashir, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce, Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, innal halala bayyinun, tabbas halal a bayyane take, wa innal harama bayyinun, haram ma a bayyane take, wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas, amma a tsakaninsu akwai wasu al'amura masu rikitarwa waɗanda mutane da yawa ba su san su ba. Faman ittaqa shubuhati, amma duk mutumin da yake yayi abubuwa masu rikitarwa, Faqad istabra'a lidinihi wa irdihi, to haƙiƙa ya kuɓuta ga addininsa da mutuncinsa. Wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram, wanda kuma ya afka cikin abubuwa masu rikitarwa, to kuwa ya afka cikin haram. Karra'i yar'a haula alhima yushiku an yarta'a fihi, kamar makiyayi ne yake kiyo a gefen iyaka, ya kusa ya afka cikinta. Ala wa inna likulli malikin hima, tabbas haƙiƙa kowane sarki yana da iyaka. Wa inna himallahi maharimuhu, kuma iyakar Allah ita ce abubuwan da ya haramta. Ala wa inna fil jasadi mudghatan, tabbas akwai wata tsoka a jikin ɗan adam. Idza salahat salaha al jasadu kullu, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, idan kuma ta ɓaci, fasada al jasadu kulluhu, dukkan jiki ya ɓaci. Ala wa hiyal qalbu, wannan kuwa ita ce zuciya. Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
Institute Abu Yasir makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Malamai ƙwararru da ke da shaida ta ilimi walla.
Lallai.
Sai darussan da za mu koya daga wannan hadisi na shida. Na ɗaya, shari'ar Musulunci tana da abin da ya halatta a bayyane da abin da ya haramta a bayyane. Sannan akwai abubuwan da ba kowa ke gane su ba sai malamai, kamar shubuhohi. Na biyu, ya kamata musulmi ya nisanci abubuwa na shubuhohi, wato abubuwan da ba ka da tabbacin halaccinsu ko haramcinsu, domin kare addininsa daga laifi da mutuncinsa daga zargi. Na uku, idan mutum ya kuskura ya fara faɗawa cikin shubuhohi, to abu ne mai sauƙi ya faɗa cikin haram, ko ya sani ko bai sani ba. Na huɗu, hadisin yana tabbatar da ƙa'idar nan ta saddu zara'i, wato toshe hanyoyin da ke kaiwa ga haram. Na biyar, abu ne mai kyau a riƙa kawo misalai domin bayyana wani abu da kuma sauƙaƙa fahimtarsa. Na shida, cin halal yana haskaka zuciya, wanda hakan ke gyara ayyukan gaɓoɓin jiki. Hakanan cin haram yana ɓata zuciya da ayyuka. Na bakwai, hadisin yana jaddada muhimmancin zuciya da kuma buƙatar gyaranta, domin ita ce shugabar jiki. Idan ta gyaru, jiki zai gyaru. Idan ta lalace, jiki zai lalace.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam, in ka yunƙura yin aikin Allah, ka yi shi gaba gaɗi, kar da ka yarda da Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, ka ɗau hudubobin munana a barka cikin hauma hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah ka tara kuɗi ka wuce tsara, ya sa ka a tarkon taɓewa, ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Littattafai a cikin sauti.
Ku biyo mu ku ɗau ilmu.
Abu Yasir Institute Hausa ta buɗe sabon shafi.
Ga littattafai a cikin sauti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Rukunan tashoshin Abu Yasir sun zo muku da wani sabon salo, sabon shafi na ilmantarwa ta hanyar fassara wasu littattafai masu muhimmanci daga Larabci ko kuma Turanci zuwa harshen Hausa, da kuma karanta wasu daga cikin littattafan da aka riga aka fassara domin sauƙaƙa muku, duka a cikin tsarin audiobook, wato littafi a cikin sauti.
Ga kaɗan daga cikin littattafan da muka kammala aikinsu. Akwai tarjamar ayoyin Alkur'ani mai girma zuwa harshen Hausa tare da bayanin abubuwan da suka ƙunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce. Akwai fassarar littafin Arba'una Hadis da kuma fassarar littafin Usulus Salasa.
Tare da littafin Tuhfatul Atfal, sai kuma bayanai masu muhimmanci daga cikin littafin Tafsirul Ushirul Akhir, da akwai fassarar bakin kalmomi a cikin wasu littattafan, sannan da akwai darussan da muka koya a cikin kowane littafi, sai kuma sauran littattafan da za su biyo baya.
Ku sani tashoshin Abu Yasir ƙofar mu a buɗe take, don haka kuna da damar da za ku rubuto mana a comment section irin littattafan da kuke so mu saka su a cikin wannan tsari na audiobook, wato littafi a cikin sauti, duka domin ci gaban al'ummar mu da kuma addinin mu.
Ku sani hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, za ku iya taimakawa wannan aiki da dukkanin abin da za ku iya. Fatan rukunan tashoshin Abu Yasir a koda yaushe, mu gudu tare mu tsira tare.
Abu Yasir Institute Hausa, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Ga littafi a cikin sauti, ilimanti cikin minti, rayuwar mu ta ɗau saiti, lafazi gatan baiti. Abu Yasir Institute Hausa ta buɗe babban shafi. Abu Yasir Institute aikin cikinta akwai tsari.
Littattafai a cikin sauti, ku biyo mu ku ɗau ilmu. Abu Yasir Institute Hausa ta buɗe sabon shafi.